Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, ana sauraron mu daga wannan hukuma tamu ta Hisba da ke nan jihar Kano a yau ranar Laraba 28 ga watan 8 2024, 24 ga watan 2 watan Safar 1446. Sakamakon wani bidiyo da ya ta yawo na wata baiwa Allah mai suna Nana Fatima Haruna, 'yar Maiduguri, wanda ta saki bayani akan wasu mutane guda biyar tana ana zargin suna aikata wata baɗala a wani gida. Hukumar Hisba ba ta ƙasa a gwiwa ba da dukkan shugabanni, ga Darakta Janar na hukumar Hisba Abba Sa'idu Sufi, ga kuma Dr. Mujahideen Aminuddin ACG ɓangaren operation, ga kuma Dr. Hadiza Sagir Suleiman, wadda ita ce shugaba ɓangaren mata na hukumar Hisba. Muka ɗauki mataki na gaggawa da kanmu muka shiga cikin wannan case, aka yi bincike, muka kira wannan yarinya ta zo tukuna ta fara bamu bayani cikakke a kanta, cewa ita sunanta Fatima Haruna, wadda ake kiranta Nana Haruna, 'yan Maiduguri ce amma asalinta Buzuwa ce, iyayenta suka koma can Maiduguri da zama. Kuma sunan mahaifinta ya ta faɗa mana Malam Haruna Kidiri, sunan mahaifiyarta Malama Hadiza Abdullahi. Kuma ta yi aure har ta haifi 'ya'ya guda uku a Malam Madori, kuma ta dawo nan Kano. Abin da ya haɗa ta da mutane da ta mana bayani, business ne na hula suka shekara 4 suna yi. Daga nan kuma ta dawo gidan wannan har ta wata 6, yadda dai tarihi duk ta mana bayani, duk sun zo sun mana bayani a nan gurin. Kuma daga nan ne ta ba mu bayani akan wannan gida, wanda shi Dr. Mujahid ya tura mutane, Dr. Hadiza da kanta ta tashi ta je wannan gida. Gida ne mai ɓangarori guda takwas a sama da ƙasa, akwai matan aure, akwai ɗalibai, akwai ko marasa aure a zaune a gidan. Wanda ko mun yi hira da makota da waɗanda suke haya a cikin gidan, duk mun ɗauko bidiyo da bayanai, ya nuna mana cewa dai akwai wasu abubuwa da ake a gidan waɗanda ba mu samu evidence ba. Saboda shi yasa muke ba da shawara ga mutane, in sun ga ana laifi ko ana za a yi laifi ko kafin a yi laifi, sanar da hukumar Hisba. Don idan ka ce ana kaza a guri kaza, kafin a je an ɗauke abin ko an kawar da shi. Wataƙila ma wani gurin ana yin fasadi, ana barna, ana baɗala, amma in ka faɗa mai yi ya ji, kafin a ji ya ɗauke abin, wataƙila ma ya sa Alƙur'ani da dadduma, kaga in ka zo ka za ka iya kama shi ba. Saboda haka mun gode da abin da wato wannan baiwa Allah mai suna wato Nana Fatima Abdullahi ta ba mu bayani. Kuma insha Allah mun je wannan gida, mun ga abin da ake a gida nan ɓangaren matan aure. Nana Dr. Aziza ta yi hira da su, kuma insha Allah hukumar Hizba ta ɗau mataki na cewa wannan gida mazan aure ne kaɗai da mata aure za su dinga zama a gidan. An ce mana gidan na marayu ne, mun so mu rufe gidan, amma an ce mana na marayu ne. To mun ba da tsari cewa mazan aure da matan aure ne kaɗai za su dinga zama a wannan gida. Su kuma waɗannan mutane guda biyar mun gayyato su, tunda ba mu kama su suna laifin nan ba, amma mun sa musu ido, kuma mun sa a bibiye mana su da duk ire-iren su. Wanda mutum ya ji wani labari ana wata barna, to ya zo a sirrance ya samu ɗaya daga cikin mu ɗin nan, ko Darakta Janar Abba Sa'idu Sufi, ko ni, ko Dr. Mujahid, ko Dr. Hadiza, da kaji ana wani abu kafin a gama ko ana tsakayi ko ana yi, ka ba mu bayanin sirrin, mu tura ma'aikatan mu a ɓoye su je su yi mana bayani. Amma in ka kwatsa a social media, kafin a je an ɗauke abin da ake laifin ko an daina laifin, in ka zo ba za ka ga abin da za ka iya gabatarwa a kotu ba ko abin da za ka kawo mutum da shi na laifi ba. Kuma Allah ta'ala ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Saboda haka hukumar Hisba a madadinta muna godiya ga waɗanda suke taimakawa na hukuma, suke nuna ƙaunarsu da damuwarsu akan wannan abu da ya faru. Kuma insha Allah a shirye muke wannan jiha mu ga an tsaftace ta daga aikata laifi da baɗala. Kuma jama'a da suke bamu goyon baya da haɗin kai, muna godiya. Sannan muna godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, wanda ya ƙarfafa gwiwa lalle a yi bincike akan wannan abu kuma a kama waɗannan mutane, in sun tabbata suna da laifi a hukunta su. To alhamdulillah, sun zo sun mana undertaking, za mu ci gaba da bibiyar su, tunda ba mu same su a gidan ba, ba mu same su suna laifin ba, amma mun samu bayanai da yawa akan kowane ɗaya kuma za mu sa ido a kansu da ire-iren su insha Allah. Kuma akwai wani ƙarin bayani za a ci gaba. Muna fatan Allah ya saka kowa da alheri, Allah ya ƙara wa Kano lafiya da zaman lafiya, Allah ya taimaki mai girma gwamna da gwamnatinsa, Allah ya kewaye shi da mashawarta na ƙwarai, Allah ya bashi ikon ci gaba da ayyukan alheri. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce unguwar Kabuga. Wannan shine gidan da wata baiwar Allah da ake kira Nana, wato Nancy, ta yi korafin ko kuma zargin ana yin abubuwan da ba su kamata ba, wadda mai girma DCG Woman Dr. Khadija Sagir Suleiman Ta tashi a bisa izini da umarni na babban kwamanda a Sheikh Malam Dr. Aminu Ibrahim Daurawa domin ta je ta gani wa idanta. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani, an shigo wannan gida wanda a bisa yadda aka yi batu babu matan aure, an tadda matan aure har guda biyu, akwai ɗaya a sama, akwai ɗaya a ƙasa. Wannan ɗaki ɗaki ne wanda shi caretaker na wannan gida ya kama bayan ya ce yana da gida da iyalinsa a can wani gida, amma kuma yana da wannan ɗakin. Gashi nan inda aka sami wasu abubuwa, ga mai girma DCG tana ɗaga yari, ga kuma zani da sauran tarkace na mata da aka gani a ɗakin, hamma da karta gata nan kamar yadda kuke gani. To wannan dai shine a bisa umarnin shi babban kwamanda abubuwan da aka gani a cikin wannan gida. Gata nan za ta fito daga wannan ɗaki domin hawa sama ta gani wa idanta ɗaya ɗakin abin da ko kuma ɗaya ɗakin abin da ya ƙunsa. Gashi nan ta hau, ta ji, ta shiga, ta tattauna.
Ma gida ne ana kawo mata a ƙasa, amma a sama da wasu daga cikin matan. Wannan nake so in tabbatar, ana kawo mata? Eh, ana kawo mata. Ka gane me evidence? Ga dalilai, gashi kuma mun ji daga mazauna gidan sun tabbatar da haka. Bayan kin faɗa, ta ƙasa mata faɗa. Ka fahimta? Har haka ba ma nidin mu balla ko ne abu, mun tabbatar da abin da muke so.
Dakta kuma malama wadda mazan sun sallama. Dakta Khadija, a gaida ke, ta annabi kin gama arziki. Ga dakta kuma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To jama'ar musulmi, wannan shine gidan da wata yarinya da ta kira kanta Nancy Nana kenan ta ambata cewa gida ne da ba mata aure ko ɗaya a ciki, kuma ta ce ana kawo mata, ana fasikanci kowane iri a gidan, ana yin duk abin da kuka ji ta faɗa a bidiyon, wanda wasu ma ban faɗa ba. Ta faɗa ana caca, ana karta a wannan gidan. To kuma alhamdulillahi gashi mun zo ƙarƙashin hukumar mu ta Hisba, mun zo gidan nan don mu tabbatar cewa akwai mata na bariki a gidan ko kuma akwai matan aure a gidan, kamar yadda ita ne complain da kawo ƙara ta faɗa. Kuma alhamdulillah jiya sun zo hukumar mu ta Hisba, babban kwamanda shi ya ce ƙarƙashin jagoranci na mu zo wannan gida, mu zo mu tabbatar da cewa akwai a ya yanayin wannan gida yake, wanda ake kishin kishin zargi a wannan gida na ana shigowa da mata ana yi, amma kuma duk da haka mun samu akwai masu aure.